خليل الإله وخير البشر هنا.
Wannan ya ce assalamu alaikum, Allah ƙara lafiya da nisan kwana da biyan buƙatu na ƙwarai, amin. Ya ce yana tambayar mai hukuncin saka hoton wani bawan Allah a jikin abin hawa kamar babur. Ya ce ni ina so in saka hoton marigayi Sheikh Ja'far rahimahullah a jikin abin hawa na. Ya ce amma ban san halaccin abin ba, don Allah malam sai a yi mana bayani akan wannan al'amari, wassalam. To dan kuma Allah ƙara maka ƙaunar malam da soyayya gare shi da dukkan sauran malamai na sunna rayayyunsu da waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Na farko, hukuncin liƙa hoto a jikin abin hawa ko a ko'ina ne ma haramun ne, haram ne. Akwai dalilai ingantattu masu tarin yawa, kaɗan daga cikinsu ya tabbata a riwaya cewa asalin bautar gunki da aka fara yi ta dalilin hoto ne aka fara bautar gunki. Da ba a bautar gunki, amma saboda dalilin mu'amala da hoto mutum mutumi suka yi, shine hotonsu a da. Me hoto? Daman ɗaukan kaman abu ai. To shine sai mutanen Annabi Nuh kenan suka zo suna yi, suna girmama su, malaman su ne, mutanen kirki a cikin su, suna mutunta su, su asali da kyakkyawan niyya suka yi. Bayan sun mutu, kamar yadda Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala kawo cikin kitabut tauhid da kuma masu sharhi suka yi bayani, bayan sun mutu kakannin su, wannan jikokin su, tattaɓa kunnen su suka ce to ai waɗannan hotunan ai iyayenmu bauta suke musu. Kawai daga girmama su sai aka dawo ana bauta musu. Sun liƙe hotunan su don girmamawa ne a da da kuma kyakkyawan niyya, kamar yanzu yadda kake da niyya kyakkyawa, son malaminka, ƙaunarsa da ganin girmansa, kai masa wannan. To su ma ɗin haka suka yi. Daga baya da na baya suka zo shekaru aru aru, kawai sai suka canja, sai suka mai da abin bauta. Shine asalin da kake ga har yau har gobe ana bauta wa gumaka. Da aka yi zama haramun makale shi a jikin gini ko a ɗaki. Sannan dalili na gaba, manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi kamar da suke saka hotuna a falunan su ko a ɗakunan su na kwana, innal mala'ikata la tadkhulu baitan fihi kalbun wala sura. Hadisi ne ingantacce. Mala'ikun Allah, mala'ikun rahama, mala'ikun jin kai, duk gidan da yake akwai kare, duk gidan da yake akwai hoto, mala'iku ba sa shiga. Yanzu wannan kaɗai bai ishe ka masifa ba, ka je ka liƙe hoton wani, kuma ba bambanci da hoton malami da hoton shugaban ƙasa da na gwamna da na ɗan ƙwairo da shata da na budurwarka da mahaifiyarka da babanka da kowa. Hatta irin enlargement ɗin nan da ake sanyawa a falo a jera su, ga mai gida, ga 'ya'yansa, ga wance, ga mamansa, ga kakarsa, ga waye, duk haram ne. Saboda mala'ikan rahama ba zai ma shiga wurin ba. Yanzu in kai mutuwa ta zo ta riske ka, yanda ake mutuwan nan ba sallama, mala'ikan rahama ya zo ya gagara shiga gidanka, ba kai asara ba? Da kare da hoton da yake rataye. Albani ya yi bayani, Allah ya masa rahama, ya ce idan hoton yana cikin album ko yana lulluɓe ko yana ƙarƙashin gado ko yana cikin wani abu a rufe, wannan hukuncinsa daban, baya cikin wannan haramcin. Amma a liƙe shi, a rataye shi, to mala'ikar rahama ba zai shiga ba. Haka daidai ke da kare. Kare kuma wata rana na Aisha a ɗakinta sai wani ɗan kwikwiyo, ɗan ƙaramin kare haka, ɗan kwikwiyo, sai zo ya shiga mata ɗaki, sai ya ɓuya a wani wuri. Mala'ika Jibril ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ƙi shiga. Ka duba gidan Annabi ne, ɗakin Aisha, babban gida, babban ɗaki, sai ya ƙi shiga. Me ya hana ka ka shiga? Sun haɗu da Annabi kenan wata rana, sai ce ai mu mala'ikun rahama, ai duk inda yake akwai kare ai ba ma shiga. Da haka a ɗakinka, ɗakin matarka akwai kwikwiyon kare, Shi yasa ban shiga ba. Gidan Annabi kuma fa a kuskure ne, bata sani ba ne ba. Haka aka binciko shi, aka fidda shi. Wata rana ya zo ya tarar da labulen na Aisha, labule irin na mata ɗin nan, ashe sun sa shi akwai ado da hoto a jiki. Labule, wallahi mala'ikan bai shiga ba saboda wannan hoton jiki labulen. Duka wannan hadisan fa malam suna nan. Amma mutum ya zo ya cika ɗakinsa da hotuna, ya cika falansa da hoton 'ya'yansa da ƙaramin ɗansa da babban ɗansa da babansa da kawunsa da shugaban ƙasansa da gwamnansa da waye da waye duka. Wannan duk a zamani ana yi, amma in dai za ka yi sunna, in dai za ka bi addini, in dai za ka bi shari'a, to ba a ajiye wannan. Kuma yanzu kare, duk mutumin da ya bar kare a gidansa, kullum kwanan duniya sai an cire masa lada a cikin ladansa kamar dutsen Uhud. Haka ya zo a cikin hadisi. Kare ɗin nan da kake ga ana gadara, yanzu mutum sai ya je gina gidan miliyan 100 kaza, sai ya je siyo kare na miliyan kaza ya ajiye. Shi ba kiyamun laili ba, shi ba sadaka ba, shi ba salatin annabi ba, shi baya ma aikin ladan, amma kullum sai an ɗebi ladansa. To in sai ka ce ma ina ma za a samu ladan? Kai yanzu ina kake da ladan da ya kai dutsen Uhud? Kare. Ina zuwa. Kuma ɗaya daga cikin illolin ajiye kare shine zai wa wani haushi. Duk wanda ya ajiye kare, karen nan ya yi haushi wa wani ya tsorata shi, wallahi sai Allah ya hisabi da kai ran tashin kiyama. Duk wanda karensa ya tsoratar da wani sai Allah ya tambaye shi. To banda wanda ya ciza, banda karen wanda ya hana mata masu zuwa unguwa su bi layin. Ina fata kuna fahimta. Duk wannan tabi'at ne wanda yawanci masu kiwon kare ba sa ma tunanin yaya doka, yaya ka'ida akan wani abu. Akwai mutumin da na sani kare ne ya kashe shi. Kare. Malami ne, limami a masallaci, yakan fita ƙarfe 4 ya je masallaci da wuri. A hanyar da yake wucewa akwai wani mai kiwon kare, wai ya sa shi yana gadi, ko 5,000 babu a gidan, wai ya ajiye karen gadi. Me a ciki? Komi babu. Gidan talaka miskini, sai ce wai gadi yake yi. Kawai ya zo karen nan ya bi shi, dama yana fitowa da 'yan sandansa, yana kan kekensa yana tukawa yana gudu yana bi, da ya kama masa agara sai da ya zubar da shi, ya riƙe agaran nan sai da ya tsaga ta, sai asibiti, ya ta jinya, ya ta jinya, da ƙarshe mutuwa ya karen ya kashe shi. Kwanan nan ina Egypt, kwanan nan aka sanar a gidajen rediyon su, jaridun su, kare ya kashe wata likita. Karen unguwa ne, mace ce likita, babbar mace, ta zo wucewa kare ya mata haushi ta tsorata, ya bi ta da gudu ta faɗi, numfashi ya kashe ta, take ta mutu. Yanzu duka wannan masu kiwon karnuka da ajiye karnuka me za su ce? Na'am, ya zo a hadisi ko sai dai istisna'i, sai dai karen farauta ko karen gadi. Farauta mun sani karen da ake fita da shi alkalbul mu'allam, ba shi ma farauta ta banza irin wannan wadda ake ba, a karen da aka koya masa aka ilmantar da shi. Kaga wannan an yi mai training, an fitar da shi daga nau'in karnantakansa, an koya masa hatta nama in ya kamo ba zai ci ba, zai kamo ne ya kawo mai shi. Tu'allimunahunna mimma allamakumullah. Da kuma gadi, suna yin gadin dabbobi, tumaki, arzikin su na da sauransu. To in mutum zai ɗauki karen gadi don ya dace da hadisin da ya ce sai dai karen gadi, to ga dokoki. Na farko dai, kana da abin da za a yi gadin? Ko ka gidanka irin na kowa da kowa ne? Don kada a yi wa shari'a hila. Na ɗaya kenan. Na biyu, tun da gidanka zai gadi sai ka rufe shi. Ai ƙofar gida ba naka ba ne, ƙofar gida hanyar mutane ne. Mun yadda ka ɗauki karen da zai maka gadi ko, To sai ka rufe shi, ka sa shi a farfajiyar gidanka. Duk wanda ya tsallako, in zai tsallako ai zai gan shi, zai hau hau. Amma ba wai ka tsaye da shi a ƙofar gida yana gadin gidanka, amma yana takura wa duk wanda zai wuce ba. Sai ka sa shi a gidanka. Akwai wanda muka yi magana da shi, ya ce yana da karensa ya kai miliyan kaza ya siye shi. Na ce to, ya ce train dog ne malam. Ce to, sa shi a katuwar harabar gidanka nan, sai ka sake shi. Idan rana ta yi sai ka ɗaure shi, ka rufe shi. Kawai za ka sake shi ne lokacin da zai maka gadin, tunda ai kai ne a cikin gida da iyalinka da kazan da motocinka ko. Amma duk wanda ya ɗauki kare da sunan gadi yake masa, kuma ya zo ya hana mutane wucewa ƙofar gida, wallahi sai Allah ya tambaye shi. Bai da wani dalilin da zai iya kare kansa ranar tashin alƙiyama. Kun fahimci wannan? Da haka akwai implications masu yawa. Ka sa shi a ciki, ka rufe shi, in dare yayi ka sake shi, in za a fito asubahi kaza. Sannan kuma duk da yana gadin fa, yanzu in ya hana makocinka bacci, shi kuma ya za a yi? Ya ta haushi. Akwai wanda wallahi in ya ji haushin kare guda ɗaya bai zai ƙara bacci ba, shi kuma wannan ya za a yi? To shi yasa za ku ga daɗin gadin da suke yi ba irin wannan gadin namu ne na yau ba. Ba toshe ƙofar nake yi ba, amma suna sa karnuka ne suna gadin tumakinsu, raƙumansu a daji. Ina fatan kana fahimta, ba wai a cikin tsakiyar mutane ba. Mutum ɗaya malam ya je sai kare ya tafi har Amerika ya sai karen naira miliyan 3. Yanzu karnuka, abincin da karnuka suke ci a ƙasar nan wallahi kai baka ci. Manya-manyan sto ɗin nan idan ka je yanzu manyan shagunan nan akwai wurin sai da abincin kare. Tsada, kare faɗan banza. Da haka duk wanda zai kama kare ya ajiye kare saboda gadi ko saboda waye, to sai kula da ka'idoji da dokoki. Amma tabbas kare yana cutar da mutane. Kuma kar ku manta, musamman bakin kare kam shedan ne. Annabi ya ce shedan ne, duk inda kaga bakin kare shedan ne. Alkalbul aswadu shaytanun. Haka hoto, duk wanda suke sanya hotunan malamai ko wani shehi ko wani akarmakalla ko wani wane ne ko waye, da wanda ake sawa a jikin bokitin abin nan, da wanda ake sawa a mota, da wanda ake sawa a jikin menene, duk haramun. Kuma batun Malam Jafar, Allah masa rahama, tunda ka ce Malam Jafar hotonsa kake sa a gabana, duk wasu ɗalibai da suke can raye a wancan lokacin sun ji lokacin da ya faɗa, yace bai yafe ba idan wani ya ɗauki hotonsa ya sa bayan ya mutu ko yana raye, ko a jikin key holder, ko a jikin waya, ko a bayan waya, ko a jikin babur, ko a jikin sirdi, ko a jikin mai. Haka malam ya faɗa, kuma a nan gurin ya faɗa, a nan a wannan masallacin nan ya faɗa kafin a gina wannan masallacin. Don haka ya hana, bai yadda ba, saboda ya karanta nasoshi. Da haka dan an sa hoton shehiwa ne, hoton akram kallah, hoton waye, wannan duk ra'ayinsu ne suka sa, amma ba wai ya dace da shari'a ba. Haramun ne jama'a liƙe hotuna, ba addini ba ne, kuma ya saba wa karantar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kuma komin girman malami, kuma komin matsayinsa, komin ɗaukakarsa, ko waye shi, in dai liƙe hoto ne haramun ne. Liƙe shi kawai a rataye shi haramun ne. In an sa shi a gida kuma ka tabbatar idan ɗakinka akwai hoto, wallahi mala'ikar rahama baya shiga. Ai kana tashi kana ƙiyamun laili, ai kana tashi kana sallar dare, ai kana neman rahamar Ubangiji. Mala'ika dai na rahama ya shiga gidanka, babu wannan maganar. Annabi ne ya faɗa, ba ni na faɗa ba. Abin da na faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.